الشيطان الرجيم. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه. إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإن تدعوهم وربك الغفور ذو الرحمة. لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب. بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. وإذ قال موسى لفتاه لا أبره حتى أبلغ مجمع البحرين، حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Markaz Imam Malik, wanda yake anguwar Sabon Gari a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 9 da watan Ramadan shekarar hijira 1446, wanda ya muwafaka da 9 da watan uku shekara ta 2025. A wannan majalisin da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna nan kuma a cikin Suratul Kahf, inda muka tsaya jiya aya ta 60 daidai, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana cewa wa iz qala Musa li fatahu la abrau hatta abluga majma' al-bahraini aw amdi huquba. Annabi Musa, Allah madaukakin sarki yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka tuna lokacin da Annabi Musa yake ce ma fatahu, fatahu shine wanda yake masa hidima, la abarahu, babu zancen zama gare mu, zama kan bai same mu ba, hatta abluga majma' al-bahrain, sai mun kai inda mu haɗa teku guda biyu ta haɗu da junanta, au amdi hukuba, ko kuma mu yi shekaru masu yawa muna tafiya kan dan mu cimma wannan wajen. Wannan matsala ta faru ne kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ambato a ruwayar Bukhari da Muslim cewa baya an tsiratar da Annabi Musa daga Fir'auna, ya tara mutanensa yana musu wa'azi, yana tunatar da su ni'imomin da Allah ya musu, cewa Allah ya tsiratar da ku daga Fir'auna, ya ba ku almannu wassalwa, ya yi muku ni'imomin da bai taɓa ma waɗansu mutane ba, kan dan ku irin waɗannan ni'imomin ya kamata ku koma ga Allah, ku rusuna, ku bar saƙon Allah. Bayan Annabi Musa ya tunatar da su, ya musu wa'azi na musamman, ɗaya daga cikin su ya ɗaga hannu ya ce ma Annabi Musa yana da tambaya. Tambayarsa ita ce, wai kai Annabi Musa, akwai wanda ya hika ilimi duk gaba ɗai? Annabi Musa ya ce, a lalle kan ba wanda ya hisa ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mala'ika Jibril kai tsaye kawo hayi cewa lalle kai Annabi Musa akwai wanda ya hika ilimi, ya bawa ne daga cikin bayan mu, yana can a cikin teku, can ne mazaunarsa tace, can ne fada shi take gaba ɗai, to ya hika ilimi. Annabi Musa, kamar da Ibn Abbas yake cewa, sai ya roki Allah, ya za a yi na haɗu da wannan bawan, sannan kuma in samu abin da yake da shi na ilimi. Annabi Musa, Allah subhanahu wataala ya ce masa zai samu kihi ya tafi da shi da wanda zai masa hidima, wato Yusha, kamar da muka yi bayanin sa a jiya. Kihin da za a tafiya da shi wanda zai zamanto a guzuri gare su. Idan sun tafi da wannan kihin, aka zo daidai waɗannan mahaɗar teku guda biyu, kihin zai sulale ya shige cikin ruwa.
To duk inda kifin ya tsaya a nan wannan abdan min ibadina, nan ne za a iske wannan mutumin. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa wa iz qala Musa li fatahu, lalle ka tuna lokacin da Annabi Musa yake ce ma fata fata, kamar yadda Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'an yake cewa ana ambatanta da wanda yake bawa, kamar yadda Annabi Yusuf yake cewa wa iz qala li fityanihi, lokacin da yake ce ma bayonsa masu masa aiki, ana ce ma bawa fata, ana ce ma mai ma hidima fata. To wannan an kasa ne dan ya zamanto wannan mutumin da yake tare da Annabi Musa yana so Annabi Musa a cikin tehikin da Annabi Musa ya rasu a shekaru guda 40 na tehi. To Annabi Musa wannan lokacin bayan ya rasu, Annabi Yusha ya jagoranci mutane na shiga Baitul Maqdis kamar yadda suratul Ma'ida ta yi bayani. To wannan shine fata. To Allah yake cewa la abarahu, Annabi Musa ya ce masa babu tsaya gare mu, babu zancen mu dakata, za mu ci gaba da tahiya hatta abluga majma al-bahrain, sai mun kai inda mahaɗar teku guda biyu ta haɗu. Malaman tafsiri sun kai sun ka akai ina ne wannan wurin yake. Ibn Atiyya a cikin al-Muharrar Wajiz yana cewa wuri na wanda yake a cikin Andalus inda ruwa suke na Baharul Muhit ko a ce Root, wannan waje ne ke da kai wannan Majma'ul Bahrain. Waɗansu suka ce ruwa ne na yankin Italiya wanda suke shigowa kamar ƙasar Libya wanda suke Turai, waɗannan ruwan su ne mahaɗar teku a wannan wajen abun ya faru. Ala ayyata hal kuma ina ne Allah subhanahu wata'ala ya ambata mana cewa abdan min ibadina a nan wannan wajen yake, au amdi ya hukuba, ko kuma mu zarce tsawon zamani muna tafiya, ko kuma au amdi ya hiqba, ko mun shekaru guda 80 muna tafiya sai dai mun kai da wannan malamin namu. Wannan shine abin da Annabi Musa ke ce ma wannan fata kinsa. Idan kun dubi tafsiri na Muhammad bin Abdul Wahhab mai littafin Kitabut Tauhid, yana da tafsiri na Al-Ayatul Qur'an, ba tafsiri ba gaba ɗayansa, a'a waɗansu ayoyin Qur'ani na ya lalabo ya tsamo, kamar da Ibn al-Qayyim yake da shi, kamar da Ibn Taymiyyah yake da shi, da sauran malamai suna da irin waɗannan tafsirat na Ayatul Qur'an, su hiddo lesanuka da darussa da ke cikin waɗannan ayoyi don fa'idantar da jama'a. To shi idan ka dubi tafsiran malamai kusan gaba ɗaya ya ka fa'idodin da waɗancan malaman suka ka da kuma ƙari. To daga cikin abin da yake cewa ƙarƙashin wannan aya ta farko, yake cewa wannan aya tana nuna muna ladubba wanda ya kamata ɗalibi ya kiyaye da shi da malaminsa. Ladubba na farko yake cewa tasmiyatu tilmizul hadim aw fata, ambatan ɗalibi a ce masa mai hidima ga malami. Wannan ba laihi da an samu wani daga cikin ɗaliban wani malami ko ɗaliban wani mushe suna masa hidima, wannan ba bauta suke masa ba. Suna masa hidima ne, hidima irin wanda ya dace a masa, wanda ba sun allantar da shi ne ba ko su aikata abin da yake haramu wanda ba ya saba ma Allah. A'a, hidima da za a ma malamai, hidima da za a ma mushanni, wannan hidima ce da ta samu asali a wannan wajen. Sannan kuma yake cewa wannan hidima idan ana yin ta, me ita yana samun falala da daraja ta yadda wani bai samu ba. Ka duba kaga duk wanda suke ma malaman su hidima ko suna tare da su kowane lokaci, to suna samun ilimi mai ɗimbin yawa, za a karantar da su kowane lokaci. Kuma haka ka duba kaga ko mushanni idan kana tare da su kana musu ladabi kana musu hidima, to lalle za ka samu abin da waɗansu ɗele ba su samu ba tare da su, ta yadda za ka samu waɗansu kyaututtuka ko samu waɗansu ababe na ilimi na musamman ta yadda waɗansu ba su samu wannan ba. To wannan yake cewa ana samu wannan tare da malami ko tare da wanda yake koyatar da kai. Yace abu na biyu shine ta'allumul ilmi mimman dunahu, mutum zai iya neman ilimi ta yadda wanda bai kai gare sa ba. Annabi Musa annabin Allah na yana cikin ulul azmi minar rusul, amma gashi yayi tattaki na tafiya mai tsawo wajen neman malaminsa. To wannan kaga annabi Hidir, za mu ga dai in annabi ne ko ba annabi ne ba ayoyi na gaba. Wannan dai abdan min ibadina da Allah ya kira sa, kaga bai kai daraja Annabi Musa ba. Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusul, amma gashi ya tashi ya nemi ilimi wajen sa. Ashe dan wani wanda yake da daraja ya tashi ya nemi ilimi wajen wanda yake ga bai kai gare sa daraja ba, to wannan ba abin da zai sa darajar shi ta lalace ko kuma ta yi ƙasa. Kamar yadda aka shayi a tarihin malamai, Imam Malik majaliskinsa sarakuna da manya-manyan mutane suna zawa kuma darajar su bata rage ba. Sannan kuma idan kun dubi Ata ibn Rabah, Ata ibn Rabah ya zamanto mufti a garin Makka. Ata ibn Rabah a lokacin tabi'ai lokacin sa na farko kun ga bai da wata kamanna halitta ta ƙwarai, kuma mutum ne baki wanda yake gani kama ijiyar shi guda ba ta gani sosai, kuma gashi nan kamar gurmu yake, amma yana zauwa majalisin fatawa ya zamna wajen sarakuna suna ƙasa gare sa suna wasu tambaya yana ba da amsa.
To wannan kaga ba wani abu da zai rage musu daraja sun zo dan sun zo sun nemi ilimi gaba gare sa, ba abin da ya hana haka. Kada ka san kuɗi, ba za a ce ba saboda yaro ko matashi yana da kuɗi laccizo ba zai zo ba dan ya samu wani abu. To shi ma ilimi haka nan ne, kowa zai zo ya samu abin da zai samu. Abin na gaba yake cewa ittikadu dalika ni'matan, kuma ka riƙe wannan ni'ima ce, dan ka ɗauke ta wani abin da zaka riƙa hasara da wannan da Allah ya ba ilimi, ka ɗauki wannan abin da zaka fa'idantu da shi ya fi maka alkhairi saman kanka koma rigima da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya basa. Abu na biyar yake cewa at-ta'allamu ba'da riyasa, mutum ya nemi ilimi bayan Allah ya ba shi shugabanci. To wannan shine fa Sayyidina Umar yake cewa ta'allamu qabla an tusawwadu, ku nemi ilimi kan da a shugabantar da ku, ku nemi ilimi kan dan ku zama shugabanni, kan da a yi maka wani matsayi, kan dan da ya kire shi fito ka zama minister, ko ka zamanto wanda yake da faɗa aji, ko ka yi kuɗi, ko ka yi mulki, ko ka yi wani abu na rayuwar duniya, ko dai ka yi aure. To lalle ku nemi ilimi kan dan a shugabantar da ku. In ma a gidanka malam ka nemi ilimi kan dan ka yi aure ya fi maka, ko ka nemi ilimi kan dan wani matsayi shi zo maka. Haka sai na Umar yake ce mutanensa, saboda idan abubuwa suka yi yawa ga ɗan adam ilimi zai masa wuya. Yaushe ka yi bincike, yaushe ka je makaranta, yaushe ka yi kaza, kai hatta wannan bokon tamu dai in dai mutum abubuwa su kasa yi gaba su kasa baya za ta yi taran shi, ko ka gan shi yana gudu nan zai tai wani konkur da ya fito, to kaga abubuwa sun fara dame shi. To ana neman ilimi na kandan wani shugabanci ya zo ma ɗan adam, dan shugabancin nan ya zo ma ɗan adam kam da wuya shi karatu. To kaga Annabi Musa annabin Allah na, amma kuma annabtattan bata sa shi ba ya ce ba ta ba zuwa neman ilimi. Kenan duk yadda za a yi ilimi kam gakkabar sa, kamar da za mu ga abin da malamai suke cewa. Abin na shidda shine ar-rahilatu fi talabil ilm, mutum ya zamanto ya yi tattaki wajen tafiya neman ilimi, ya tafi ya bar ƙasa ko ya bar garinsa ya tafi dai ya nemi ilimi. Wannan shi ma daga cikin ababen da suke da falala a wannan aya da aka ga Annabi Musa ya fita daga garinsa ya tafi wajen malaminsa wajen neman ilimi. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin daraja, mutum ya yi amfani da dama ya taya nemo ilimi a wasu ƙasashe, musamman in dai garinsu babu irin ilimin nan da yake nema. In kuma akwai irin wannan ilimi ya tsaya a garinsu ya yi fa'ida saman kai ya tai wani waje, sai in kuma akwai wani retar na musamman ta yadda can ya fi sauri, to wannan ba laihi dan mutum ya tafi. Kenan mutum zai iya takakka dai ya tai wani gari ya nemi ilimi, wannan babu abun da ya hana, kuma malamai sun aikata haka a lokacin da da na yanzu. Abu na gaba yake cewa daga cikin abun da za mu iya ganewa yanzu Muhammad bin Abdul Wahhab akwai rukubul bahr li talabil ilm, mutum ya taka teku ya hau ruwa saboda tafiya neman ilimi. Wata rana ga ka cikin irin wannan ɗan jirgin ruwa wanda yana iya juyewa da yar sake ka ɗauke takardunka zaka ta neman ilimi. Wannan duk abu ne da muke gane cewa lalle ilimi yana da daraja wanda ya dace a nemo sa ko ma ina ne a cikin duniya. Da haka malamai sun rubuta littafai daban-daban don su gaya ma ɗalibai ilimi ƙarƙashin waɗannan ayoyi da ke cikin Suratul Kahfi daraja da martaba ta ilimi ta yadda ba za a bar ilimi ba. A littafai da yawa ke da kwai waɗannan, wani littafi na ɗauko sa daga cikin taska ta littattafai da yawa da ke da kwai wanda suke bayani akan ilimi da yadda ya kamata ɗaliban ilimi su nemi ilimi. Ya sa masa fadlul ilmi wa adabi talbihi wa turqi tahsulihi wa jam'ihi. Yake cewa sunansa Abdullah Muhammad Sa'id Ruslan, ɗaya daga cikin malaman wannan zamani, ya rubuta risala kissa ta doktora yayi a falalar ilimi da ladubba na ilimi da hanyar da ya kamata a tara ilimi da kuma hanyar da ya kamata a taskace ilimi idan an tara sai mutum fa'ida. Daga ciki ya kawo wani babi da yake cewa wa ala talibil ilmi ayyu dawima alal ilmi hayatuhu. Ya dace ga ɗalibin ilimi kullum ya ci gaba da neman ilimi matuƙar yana raye, mahama balaga minal ilimi, komi iliminsa ya dawwama akan neman ilimi, wa hasala minal ulum, sannan ya tattara ilimumuka daban-daban, ya san kaza ya san kaza, wa alaihi ay yatahammala fi zalika mashaqqatan fa ma fawqaha. Yace kuma ya dace zai sha wahala a wajen wannan neman ilimin da yake yi, ba makawa dole sai an sha wahala kamar da Annabi Musa yake cewa. Sannan kuma a cikin wannan littafi ya hikaito daga Aba Gassan yake cewa la tazalu aliman ma kunta muta'alliman idza staganaita kunta jahilan. Yace ba za ku bushe ba kana neman ilimi, kullum kana neman ƙarin ilimi, kullum kullum. Amma lokacin da kaga cewa ka wadata babu ruwanka da zuwa makaranta, to ka zama jahili kenan. To lokacin da kaga kullum kana son ka je makaranta, kullum kana son ka nemi ilimi, to lokacin nan na kake ɗalibin ilimi na gaskiya. Amma da kaga yanzu kon ka kai wale da na ka sauke alqur'ani ko ka sauko ka fara ahadar baka kare ba, ka ce ku ne manya manyan malamai ko a jami'a ko a ina, to ka zama to katan jahili.
To daga ciki Abdullahi bin Abbas yana cewa wannan ilimi na same sa. Abdullahi bin Abbas har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana da shekaru guda 15 zuwa 18. Amma duk wani hadisi sai kaji an ce ana Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Abbas ya ce, ya ce, ya ce, ya ce na tara wannan ilimi ne ta hanyar bibiyar sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gidajensu. Ya ce zan zo in zauna bakin ƙofar gidansu Ubayy bin Ka'ab, in zauna kura da rana tana buguna, sai ya fito ya karantar da ni. In ya fito ya ce haba ya kai dan gidan manzon Allah, ba ka buga mini ko ka iske ni in karantar da kai? Ta haka aka koya muna mu tsaya jiran malam sai ya fito. Har yana riƙe da ligizamin Ubay bin Ka'ab yana saman taguwarsa, shi kuma yana ƙasa. Kaji shi fa dan gidan su manzon Allah ne, amma yana jan taguwa ɗaya daga cikin malamansa yana ja, yana cewa kai saki bari wani ya ja, yana ta haka aka ce mu malaman mu. Amma yanzu zaka ga mushi ya zo da saka ba mai tarbo shi, balantana ya karɓo ta, sai dai ɗaiɗaiku wanda Allah ya sanya ma albarka. Amma da ana gudu a tarbo, ko kuma wanda dama dai sun san yanayi yadda yake. Wasu na hana, a'a, sai in dai baka yi ladabi wurin karɓa. Kuma zan ce ba dole sai mushanka ba, duk wanda kaga cewa wanga dama malami ne a inda kake yana karantarwa, ai shi ma malamin ka na, wata ran za ku iya haɗuwa da shi, ko ma a ina ne za ku iya haɗuwa da shi, shi ma yana cikin malamanka. Abdullahi bin Mubarak an tambaye sa, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na tabi'ai, yana da ɗalibai masu ɗimbin yawa, amma duk da haka babban malami ne da yake kuma neman ilimi. An tambaye sa cewa ila mata tatlubul ilma, kai malami Abdullahi bin Mubarak, wai yaushe zaka bari neman ilimi? Kala ya ce hatta mamata insha Allah, sai mun mutu za mu bari neman ilimi. Yace in Allah ya rida. Wata rana an ga Abdullahi, an ga Imam Ahmad bin Hanbal, ɗaya daga cikin malaman mazahib guda huɗu, kowa ya san martaba ta daraja sa ilimi. Lokacin makaranta yayi yana saurin ya tai zuwa karatu, kuma ya kai martaba ta imama. Yace da sauri ya kasa sauri, sai ya cire takalminsa ya makala a nan, yana sauri yana gudu don ya tai makaranta. Wani ya gamu da shi aka wai ina za ka har yanzu ba ku bar neman ilimi ba? Ce eh sai mutuwa. Kai su zaka barin sai da kuli kuli, ai kama sai mutuwa. Kowa da nashi sana'a, kowa da nashi aiki. Kai ma yadda baka barin sai da naka kuli kuli da ababenka sai mutuwa ko, to mu ma ka bar mu sana'an mu kam sai mutuwa. To kaga wannan malamai haka suke cewa a ku cikin rayuwarsu sai zuwa mutuwa. Ibn al-Munadir ai masa tambaya sa akan cewa hatta mata yahsulu bil mar'i an yata'allama, har wani lokaci na ya dace a ce mutum yana ta neman ilimi, yana ta neman ilimi, lokacin da ya kamata ya tsaya. Faqala sai ce ma dama ta hasunu bihil hayat, matukai yana raye to bai kare neman ilimi. Ka duba ka gani, duk wanda kaga gashi nan ilimi yana ta yi to bai bari, kullun ci gaba za shi. Saboda magana ta gaba an tambaye Sufyan ibn Uyayna akan cewa man ahwajan nas ila talabil ilm, wane ne yake buƙatuwa cikin mutane ya nemi ilimi? Kala sai ya ce alamu, wanda ya fi su ilimi shine kuma ya dace a ce ya fi su neman ilimi. Yace li anna al-khata'a minhu qabihun, yayi kur abu mummuna ne gare sa. To in bai neman ilimi ai sai ya kure, wanda ya tara sai a zo a cin masa, amma a haye sa, musamman a wannan zamani da ke da kwai malam Google da Dr. Google da komi da komi, ana yi tsinka abin da baka tsinkayo ba, to kan dai ya gani sannan kai ka wuce shi da shekara 10, kaga dai yana can baya gare ka. To kenan ba ta yadda za a yi abin neman ilimi. Ka duba ka ga idan mutum ya zamanto ne ake cewa doctor, ko ya zama professor, ko ya zama agrege, ya zama titular, ba ta da za a yi bar karatu. Kullum yana ta rubutu, yana ta rubutu, yana ta rubutu. Ɗaya daga cikin malamu haka aka tambaya, ya zama agrege, radda ya zama agrege kuma gashi gobe ya fito yana rubuta article. Haka aba yanzu ai aka maka Allah shikenan ku kun kare ce ina yanzu na ma muke. To wanda yanzu an san da cewa duniya tare da ya zamanto titular, to kai da Allah na tuba bature bai ma san sunanka ba. To da ilmi san cikin kuma masarkin ka bature bai ma san ka ba, ai da saura. To kaga ilimi yana can ashe da waɗanda suka gan shi sun san sa, su suke jin daɗin sa, ba wanda suke ƙasa ba. Allah ya ba mu ilimi mai albarka. A Khatib al-Baghdadi a cikin littafin sana al-Faqih wal Mutafaqih ya haikaito daga Abi Hizam yana cewa idan Allah ya haɗa ka da masu ilimi kai ƙoƙarin fa'idantuwa da su. Yadda ka san duk wanda yake da wani abu na fa'idar duniya in ka haɗu da shi kai ƙoƙarin fa'idantuwa da shi daidai da ya kamata. Yace a zamanin su na farko haka ake yi, ana fa'idantuwa da masu ilimi, da ka haɗu da mai ilimi sai ka ce ran nan ka samu ganima mai tarin yawa. Za ka yi ta wai tambayoyi na ilimi yana fiddo maka ilimi kana fa'idantuwa. Yace amma an zo wani lokaci wanda ga mai ilimi sai dai kai ƙoƙarin wayan kalubalantar kai da Allah ku bar shi me ya sani. Yace to lokacin da duniya ta lalace kenan, yalla mun zo ko ba mu zo ba. Ali bin Hussein wata rana suna tare da Abdullah bin Mubarak cikin masallaci a cikin lokacin sai Ana tsananin sanyi, an ƙara sallar isha'i suna tare za su fita masallaci, ana sanyi, kowa yana son ya tai gida. Yace muka tsaya ina mai tambayoyi game da ilimi, muka ɗauko mas'aloli na fiqhu, yana ta zube mini, yana ta zube mini. Yace sai gashi har ladan ya tafi gida ya dawo, kiran sallar asuba ba mu ƙare ba. Suna bakin ƙofar masallaci ba su ba fita ba, har asuba ta yi ba sani ba. Ana ta tadarisi akan ilimi, ana zube mu wannan yana tambayoyi. To wannan su ne magabata wanda ya kamata mu yi koyi da su a cikin duk abin da ya kamata saboda mu samu ilimi mai albarka. A wannan littafi na Salasa Fawaid fi Talabil Ilm, fa'idodi guda 30 na ɗaliban da ya kamata a sani game da neman ilimi. Ɗaya daga cikin malaman Najeriya karantar da mu shi, Daurawa, Allah subhanahu wataala ya sa wa rayuwarsa albarka. Daga ciki akwai ababe waɗanda suke da fa'ida gare mu. Yace min adabi talaba, daga cikin abin da ya kamata a samu ga ɗalibai, ikhlasun niyyatu lillah. In za ka neman ilimi, ka neme sa kawai da Allah, ka tsarkake niyyarka, ka nemi ilimi da Allah. Wa taqwallah, sannan kuma ka ji tsoron Allah cikin neman ilimin da za ka yi. Ko da ilimi na boko ne, ka za tsoron Allah ce kuma kai da Allah dan ka ciyar da musuluncin ka gaba a cikin sa. Yace wa madawa mata listina'a bihi subhana, da kuma in Allah baka ilimi ka dawwamar da neman godiya da wannan ilimin da Allah ya baka. Yace wata halli bi makarimil akhlaq, ya kamata da ɗalibai ilimi a jami'o'i ko a college ko a ina na su dawwamar da tabi'u masu kyawu tsakaninsu da junansu, suna da tabi'u na ƙwarai, wal muru'a, kuma suna da mutunci, suna da gaskiya, suna da amana tsakaninsu, suna girmamar da junansu, ba sa yi ma junansu sata, wani ya sa sallah kan da an sace, duk ba sa wannan. Wattawadu'u lil muta'allimi was sahibi, suna kankantar da kai ga malamansu, sannan kuma da abokan ilimin neman ilimin su. A duk wanda suke malamansu ne a waje ɗaya, suna darajantar da waɗannan malamansu. Ba malami kana zo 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 da shi kamar ma ka buge saboda hita kuma ya ƙare muku kur, kaga wannan darajar dai ba ta yi ba. Inda son samu na hashe ta, sannan ku kama hanya ku fita. To ya ce ku yi kankantar da kai ga malami. Wa uluwul himma fi talabil ilmi, da samun ƙoƙari kullum kana jin fa baka isa ba, ilimi da saura, kullum kana jin haka a cikin rayuwarka, ka samu uluwul himma. Wani littafi da aka yi uluwul himma, mujalladi 10 gare sa, himma ba ta da rago, sunan littafi, mujalladi ɗaya irin haka har 10 aka yi akan neman ilimi. Ya za a yi mutum ya zage damtsansa ya nemi ilimi sai ya same sa da ikon Allah. To ya ce mutum ya zamanto yana da wannan uluwul himma wajen neman ilimin sa. Wasirqul azima, kuma yana da niyya ta ƙwarai, ba yana yaudarar kanshi ba. Ka zo kana karanta modul, kana ɗanyen haka, kana hamma, kana mai da message, ka ɗan sha shayi, ka tashi ka yi apel. Kai, ka san da abin bai ba ta da za ka yi ba da wannan modul. Amma ka natsu awa 3 kana dubi ɗaya bayan ɗaya, awa 3 ka tashi gobe ka tafi wurin jarabawa, bayan ka yi kwanaki kuma kana revision ba cikin dare guda ba. Mu dai ɓangaren mu na inda durwa na dare kai revision wai gobe ka tai kai ba ka ma ba ka san da za ba yi. Amma sai ka tayi daga baya daga baya kuma sai ka ce ka kai ka sha dare kana yi da sai ka ce ka wuce, kaga Allah subhanahu wataala ya ka nasara. Sai ka samu sirkul azima wa sabr ala mashaqqati tahsil, sai ka sha wuya wajen neman ilimi, sai ka sha wuya kamar da ya ce ala la tanalu ilmi illa bi sittatin, ko ya ce sa umbika an majmu'u bi bayani zakatun wa hirsun wastibaru wa bulgatu wa irshad Ustaz wa tul zamani. Sai an tara ababe guda shidda ya ce a samu ilimi. Ba a samu ilimi sai an tara ababe guda shidda. Sai an samu zaka'un, kana da ƙarfin ƙwaƙwalwa, idan an yi kana ganewa. Idan mushe yana SBK baka kwana, baka hamma, baka mai da message, kana tsaye kana kallon sa ko kana zaune kana kallon sa, kuma a gaba gaba ba baya ba, kana a gaba kullum, shine sai an samu zaka'un wa hirsun, kuma kana da kwaɗan wannan ilimin. Kan dai ya zo kana cikin sal, ba sai ya zo kuma ya ta tafi. Mu kam akwai wanda in suka shiga baka shiga. To kaga dole sai ka zo kan dan ya zo in kana son ka samu fa'idodi duka. Sannan wastibarun, sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri, ka sha dare ka sha rana, ka samu tufa ko wani iri ma ne ka zo da su. Amma da kaga mutum yana shakwaltan firamar ne, ka san da lalle wanga ya ishi, sai dai yalla ta rayuwa wajen ku wannan su dama su ka'idodin su ne ko malam. Amma akwai inda kaga mutum yana shakwal wannan ka sa ya cikin wanda duniya ta mai la'asar. Sannan yake cewa wa bulgatun, sai an akwai kuɗi wanda za a taimaka maka, in ma kana sana'a ko gidanku ana taimaka ma, kana samu kana cin abinci ko da na rasto ne. To wannan shi ma yana da buƙata ɗalibai ilimi su samu. Yake cewa wa irshad ustazin, sai an samu lurarwa ta me ake ta mushe wanda zai karantar da kai ya baka ilimi tsakaninsa da Allah, kuma kuna masa tambayoyi.
Bai yiwa a zaka kawai mutum ya ta magana ya awa 2 awa 3 yana magana ba wanda ya tambaya, amma kuna karkarin ka sauri ka kare mu mun gaji. To wannan ne yana cikin lalancin mu gaskiya. Zaka ga ayyukan ɗaya babu wanda ya tambaya. Amma a da kan dan ma ku zo kowa ya shirya tambaya ka ce yau bari sai na kure shi. Haka ake so ka kure shi shi ma dan ya tsaye kwashe dare yana ƙara ilimi yana ƙara bincike. Amma in ba ku tambayoyi, abin da yaran nan shi zai ƙara ɗauka kuma a ci gaba, abin da wancan shekara shi zai ɗauko a ci gaba. Amma in kuna tambayoyi to zai ƙara actualizan kayansa kamar yadda muke cewa. A yake cewa sannan abu na gaba yake cewa watulu zamani, sai an jima ana yi, sai an jima ana yi, yau da gobe yau da gobe har a goge, kun ba a bari, kun je da suke tako ilal mamat har zuwa mutuwa, wannan abun ba za a bar shi ba. Ilimi shi ne yake da wannan fa'ida. Sannan a gaba yake cewa wajiddiya, sannan mutum sai ya zama yana da ƙoƙari, wa hirsu ala husni samati, sannan mutum sai ya zama yana da kyakkyawan fahimta wa hadai zahir, kuma yana ƙoƙarin samun shari'a a bayyana ta ilimin da yake nema, yana ƙoƙarin tabbaka su a cikin ayyukansa. Wal amalu bil ilmi, in ilimi addini ne kana aiki da shi, ilimi in babu aiki da shi kam ya zama na banza. Wa ihtiramul muallimi wa tabjiluhu, da darajantar da malaminka da ganin kwarjinin malaminka, kana ga kwarjinin mushekinka, kana jin wanga mutuna ya kai ya kawo, Allah ya bashi daraja ta musamman, kana darajanta sa. Wannan haka ake so in kana so ilimin kai maka albarka. Duk mun gani primaire ko wani abin ga nesa dai mushan ka iya gamu da kai sama hayya, to ka san gobe in kun gamu akwai kashi da zai baka na musamman. Amma yanzu kam kaga har balo kana aika buga mai sama hayya. Wa ta'addub bi su'alihi, sannan da sa ladabi wajen yi masa tambaya. In za ka ma mushe tambaya, ka masa tambaya cikin ladabi, ba cikin kure shi ba, ba cikin nuna masa ai wanga abu da ya gayi ma ba daidai na, waga fermil ta bar aiki ko wanga article ai ina wanga are, duk a cikin ladabi zaka masa, in gyara na, in kuma tambaya ce zaka masa cikin ladabi. Yace wa du'a lahu fi hayatihi wa mamatihi, da masa addu'a lokacin da yake raye da lokacin da ya mutu, kana masa addu'a wannan mushara mu Allah ya sanya mu rayuwarsa albarka, Allah ya bashi sa'a cikin konkurkin da zai tafiya shi ma. Duk ana musu wannan addu'o'i sai ga Allah ba su nasara sun samu. Da in suka ci gaba muna mu ma muka ci gaba, in kuma suka tsaya suna baya kuma kaga mu ne muka mu muka yi baya. Akwai abin da ya kamata a buɗe, amma in babu wanda ya kai daraja ta kololuwa ba za a samu ba. Kenan mu ne muka koma baya har yanzu. Kuma in ya mutu kuma a ci gaba da ya masa addu'a. Ya ce wal muhafazatu ala hurmati kutubil ilmi, sannan da kiyaye daraja ta littattafai ilimi. Idan kana da kayyunanka ka kiyaye su, idan kana da littattafanka su ma ka kiyaye su. Wannan shi ya kamata da ɗalibin ilimi. Da aka kaga ɗalibai ilimi yanzu a wannan zamanin namu ko kuma a wuraren da muke, zaka sha mamaki in kaga kai yau wani kamar yadda ka san akuya ta ci ta raga masa, duk ya caccale ya lalace. Ko kuma a ƙara kur ka ga ɗauki sallah na ɗaukar foto ga tabulo, ya za a yi wai wannan wajen na zai samu ya revision. Ko kuma ya zo bibliotheque yana ya bebe abin da ake cewa sai ya tsage takardun bibliotheque wai ya sa cikin aljihu. To wannan kaga duka tabi'una da ba su kamata ba a ce ɗalibai ilimi suna yi. A riƙa sayan littattafai, a riƙa sayan liburka, a riƙa sa kuɗi, a riƙa komi da komi. In ma wani abu ka samu na PDF ko na kaza, yi ƙoƙari ka yi tiran shi, ka iya karanta shi da kwafe, ya yi cikin sallar da za ta ɓata ma ido wani lokaci na musamman. A ɗaya daga cikin waɗanda suke gaba gare mu a karatu yana cewa a Kalabi akwai ɗaya daga cikin mushannin su professor ya zo yana musu lokacin da zai fara kurkin shi sai ya garan shi ya ɓace gaba ɗaya, yana ta musu faɗa. Ya aka yake musu faɗa, ya ce musu ya aka yi daga suna tari ba, sun hito daga bibliotheque suna ta bincike, kuran nan tana ta shige musu cikin hanci, an zo za a yi kur diesel twitter diesel an samu su bibliotheque, ashe ba su ma shiga ba. Yana ta faɗa, ku duba ba irin wannan ake sa bibliotheque, ya ce ba su zo ba, kuma gashi diesel zai fara kur, bai ga suna tari ba, kowa idan shi sun yi da, yana ga cakure ba ku zo ba dan ku yi karatu, yana musu faɗa. To kaga mu iya zo nan Allah ya sauke. To wannan yana nuna gaskiya mu kiyaye littattafan mu, mu kiyaye liburkan mu tun da na shekara ta farko har zuwa ma shekara na ƙarshe. Za su fa'idance ka a rayuwa. In wani konkur za ka yi ko wani abu za ka yi, su za ka ɗauko. Amma wani ka tambaye sa primary ne ina liburkan ka, ina ya mance inda suke, bai ma san inda suke ba, duk ya taɗa ya ba mai kosai da mai tsala. To daga cikin ababe da ake so mutum ya kiyaye idan yana son ilimin sa ya samu albarka akwai arriya. Mutum yana girman kai, yana riya, yana ilimi dan saboda mutane su ce ya iya. Wal kibru da girman kai, wal ujru da birge kansa, wal hasad ko yana da hasada ga ƴan uwa, wasu uzzan da kuma yana ma kansa mummunan zato, kuma yana ma mutane mummunan zato, su wani ba su san komai ba. To wannan ba a san shiga ɗalibai ilimi. Wa hubbu zuhur ko yana son a san sa komi shi komi shi, a ka tsaya baya kai baya baya.
Wanda zaka ga yayi balidai da masu yan biyan ko tare biyan ga shage ko magana bai yi cikin sal, amma kai da kake magana cikin sal kaga an jima an buge ka. To wannan yana nuna cewa dai i baya baya, i baya baya, ba a ce ba ba a intervenir da sauransu, amma ga mafi yawa masu samun wannan babban ma'aidin mun sani ko masu ban ko magana ba su, to ana son mutum ya ɗallabe kansa, shi na fi daidai. Da sauran ababen da ya kawo na ba a son mutum ya zamanto yana da kasala, da ɗalibin ilimi kuma yana da yawan bacci, mutum yana da yawan bacci, ya kama dare ya ta bacci, to gaskiya nan dai muna da matsala ko. To wannan ya kamata gaskiya, wannan littafi yana da fa'ida gare mu, duk mai so zai samu ya kwafe shi ya ga abin da ke cikin sa, yana da fa'ida ƙwarai ga ɗaliban ilimi musamman na wannan lokacin namu na boko da kuma na islamiyya. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan ilimi ta yadda lokaci ba zai ba da ba a kawo kowane littafi da abin da aka ce cikin sa, sai karatun mu kuma ya koma na littafai. Allah subhanahu wataala ya taimake mu ya ba mu ilimi mai albarka. Allah ya karfar da waɗanda suke karantar da mu ilimi na boko da na islamiyya. Allah subhanahu wataala ya kare su, ya kare zuri'arsu. Allah ya sa wannan ilimi ya zamanto abin da za mu tsira a nan duniya da kuma gobe kiyama. To sai Allah subhanahu wataala yake cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Na'am, Allah yake cewa falamma balaga majma'a bainihima, lokacin da suka zo daidai da wuraren tekun nan guda biyu haɗuwarsu, na siyahu tahuma, sai suka manta da kifinsu. Fattakaza sabilahu fil bahri saraba, sai ga kihin ya kama hayya yana shiga cikin ruwa yadda ka san gidan ƙasa ke da kwai. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma Annabi Musa cewa inda zaka gamu da wannan malamin naka Hidir wanda zaka samu ilimi a wurinsa, to lalle waje ne inda ke da kwai teku guda biyu da suka haɗu. Dan haka ya ce ma wannan ɗalibin nasa, to babu zama gare mu sai mun kai wannan wurin. Idan mun zo wannan wurin nan ne malami na yake, kada haka za mu tai neman karatu. A suna tare da kihinsu wanda shine guzuri gare su. Wannan guzuri da suke cin sa a dare da rana sun tafi neman ilimi, kaga sai da guzuri. Abdullahi bin Abbas yana cewa lokacin baya mutane suna zauwa daga Yaman, suna shigowa cikin garin Makka, suna cewa sun yi tawakkali ga Allah, ba sa zauwa da guzuri a garin Makka. Amma in suka zo sai su ta roƙon mutane cewa a ba su kaza, a ba su kaza. Allah yake cewa to fa tazawwadu. Idan za ku zo duk inda za ku riƙa yin guzuri, fa inna khairaz zadi taqwa. Amma fa guzuri na tsoron Allah shine yafi fa'ida. Da haka dakka ce maka ka ce ka tafi ai ɗakin Allah na akwai komi, a ka ce da guzurin ka tun nan. To shi ma Annabi Musa ya san da cewa Allah zai iya ba su komi, saboda Allah ne ya ce masa ya tai wajen neman ilimin bayan ya roki Allah. To amma bai yi ƙasa a goye ba ta hanyar tafiya da nasu guzuri. Ba su ce ba za mu tafiya za mu yi ta roƙon mutane, sai suka tai da guzuri wanda zai zamantowa alama na in sun zo wannan wurin zai shiga ruwa. To daidai sun zo wannan wajen, bayan sun yi ini ɗaya suna tafiya, dare ya zo musu suka tsaya daidai wajen wani dutse. Wannan dutsen suka tsaya suka kwanta suka yi bacci, da safe suka tashi suka ci gaba da tafiya. Sai da suka yi tafiya kuma ta tsawon ini ɗaya, tun daga safe har zuwa ini ɗaya. Kun ga tafiya mai yawa ce ko? To kuma da ne suke yi. To wannan wajen ne Allah yake cewa nasiya ku tahum, ai suka manta da kihinsu. Shi wannan Yusha yana ganin kihi gashi nan ya motsa daga cikin jika inda yake. To kuma kihi yana soyayya ya fara motsi, ai abun akwai mamaki. To wannan kifin ya tashi ya sula ne sai ya cikin ruwa, ya ce caɓe da lalle akwai aiki. To da aka tashi Annabi Musa ya ce masa to mu yi gaba mu tai mu tai, sai aka yi ta tafiya, sai da aka yi tafiya ini ɗaya, Allah ya ce wannan kihin fattakaza sabilahu fil bahri saraba, sai wannan kifin ya shiga cikin ruwa ya kama hanyar saka kamar yana shiga cikin gidan ƙasa. Yana ya sulale ya shiga ruwa gashi nan yana tafiya. Kuma duk inda kifin ya tafi sai wurin ya sandare haka, ba zai game ba. Ruwan ba su gamewa duk inda kifin ya tafi. Kun gane abin da ake nufi ko? Ga kifi ya tafi amma in ya bi nan sai ki wurin kuma ya sandare haka. Haka kenan kana tsinkan ga inda ya kama nan ya tafi. To bayan ya tafi sai Allah yake cewa falamma.
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا.
Na'am, Allah yake cewa falamma jawaza, yayin da suka tsallake wannan wajen, qala li fatahu, sai ya ce ma wannan mai masa hidima, atina gada ana kamuna abincin da za mu ci, laqad laqina min safarina hadha nasaba, ya ce lalle mun sha wahala a wannan tafiyar tamu.
Annabi Musa ya yi gwagwarmaya da bani Isra'ila, ya yi gwagwarmaya da takadari Fir'auna, ya yi gwagwarmaya da mutane kala-kala, amma ba inda ya ce ya sha wahala sai lokacin da ya tafi neman ilimi. Malamai suka ce bai zarce ba wajen sai da ya ce mun sha wahala, saboda duk wanda ya wuce inda aka tsaida shi to zai sha wahala. To kaga sai da ya ini ɗaya tun safe suna tafiya sai marece, lokacin nan na ya ce kai ka mana abinci mu lalle wannan tafiya mun sha wahala. Tafiya ta neman ilimi kenan sai an sha wahala. To wannan wahala ya kamata a ce ka cije ka narke, duk wanda kaga ya zo kololuwa ya samu wata daraja ilimi sai da ya sha wahala. In ya gaya maka yadda ya yi, mu kam ana gaya mana yadda aka yi muna ga cewa ina ba mu iya wannan. Kaga wani ɗaya daga cikin mushannin ku yana gaya maka cewa lokacin da ya samu wannan doktora ko ya zan prof, ai ga abin da yayi, yayi kaza yayi kaza, sai kaga ina mu kan ko rabin rabin ba za mu yi ba, saboda lalanci ya shige mu da son hutu da bacci da kuma san mu hito muna kyalkyali kamar mu ce muke da su kuma za su baku. Kowa kaga ya samu wannan sai da ya sha wahala. To kai ma in ka dan dage kai haƙuri ka sha wannan wahala ta 'yan shekaru, to kai ma za ka samu wannan abun da ikon Allah. To Annabi Musa lokacin da suka zarce wannan wajen baya ayi ni ɗaya ana tafiya, sai nemi wannan abincin da lalle ɗalibinsa ya ce masa qala ara'aita.
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ
Na'am, Allah yake cewa qala ara'aita, sai cewa Annabi Musa kai fa kaga iz awaina ila saharati, lokacin da muka yi bacci daidai wannan babban dutse, fa inni nasitul huta, ai na manta kihin mu a can, wa ma an wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, kihin ya kama hayyarsa ya shiga ruwa, abin da ban mamaki. Yusha yana gaya ma Annabi Musa fa abin da ya faru, cewa ina fa baka labari lokacin da muka tsaya wannan dutsen muka yi bacci har safiya ta waye, lokacin da muka zo muna tafiya ni fa na mance gaba ɗaya, shedan kuma ya mantar da ni ban gaya maka ba. Sai ya nassaba mantuwar da ya zuwa ga shedan, saboda mantuwa tana famuwa ga ɗan adam. Na farko ɗan adam yana yin mantuwa saboda ni'ima daga cikin ni'imomin da Allah ya sanya ma ɗan adam ya zamanto yana mantuwa. In ɗan adam bai mantuwa, abubuwa za su cakule masa a cikin ƙwaƙwalwa. Da haka ni'ima ce a ce mutum yana mantuwa. To wannan mantuwa tana da ƙaidi daidai abin da ake so ka manta da Allah yake sanyawa. Ɗan adam yana mance waɗansu abubuwa da suka faru a baya. Ɗan adam yana mance irin mahalkin da ya musamman mummunan mahalki ko mahalkin ƙwarai, ya ta ƙoƙarin tuno sa abubuwan su ta shige masa ya kasa tunawa. To wannan duk ni'imomi na da Allah ya sa ɗan adam yana mantuwa. Sannan mantuwa tana da aibi ga ɗan adam, ta yadda ɗan adam yana iya jama kansa mantuwa ta hanyar aikata saɓan Allah. Saɓan Allah bai yi da haske da Allah yake ba da na ilimi. Muna da tarihin alwaki da shi da Imam Shafi'i da ya zaka ya ce masa haddata ta lalace, abubuwa sun shige mini juna, na kasa gane gaba, na kasa gane baya. Kuma Imam Shafi'i a haddasa idan ya shigo ma a kasuwa taushe kunnen sai yake yi, saboda duk maganar da ya ji tana cikin kansa, saboda ilimin da Allah ba sa da irin ƙwaƙwalwa. Irin su Abdullahi bin Madini malamin Imam Al-Bukhari, kana ji ana zancen kansa kamar teku yake. Ka san teku duk abin da ka jefa cikin ta yayi ciki ko? To shi ma kansa duk abin da ka sa yana nan. To mutumin da zai ce hada ta hadisi kusan miliyan 1, kuma isnadai na hadisi qala haddathani wani har miliyan 1 sunayen mutane. To zaka ce ko sunayen mutanen nan ka riƙe ka sa aiki ya same ka, sai ka mance da wani dole. To amma kaga mutum ya mance ya riƙe isnadai kusan miliyan 1 hadisi kuma ya sanya su irin su Imam Al-Bukhari masu to wannan ƙwaƙwalwa tana samuwa lokacin ɗan adam yake nisan ta saba Allah. Ko aboko idan kana nisan ta saba Allah, Allah zai baka ƙarfin ƙwaƙwalwa da zaka iya riƙe abubuwa. Ba ma sai ka riƙe komai ba, kwakwalwarka tana zaun maka yadda ka san lawal mafuz kake dubawa kana gani, ka iya bishin ga mai kyau. To idan kana nisan ta saba Allah, wannan ana so ɗan adam ya zamanto kwakwalwarsa tana badawa rayuwa. Idan abubuwa suna da kyau gare ka, shi ɗan zai iya mantar da kai su, ko kuma a samu aktarakumul ashiya, ga waɗansu ababe, ga wasu, ga wasu, ga wasu, to waɗanda ba su da muhimmanci ƙwarai sai su koma ƙasa. Amma duk da yake baka mance da wancan ba fa, da ka ɗan tuna sa kuma ya sake dawo maka. Da haka ba a son ka ɗauki komi kuma lokaci guda. Idan za ka yi bincike na karatu ka tsaya ka yi sa lokacin da ya kamata ka huta kan dan kuma ka sa wani. Amma za ka sa wani, za ka sa wani, za ka sa leso uku lokaci ɗaya, to kowace za ta rasa muhallinta. In dai baka ba su tazara ba na kalla minti 30 tsakaninta da wata idan za ka ɗauka, saboda wancan ya ɗan yi ƙasa, ƙwaƙwalwa ta samu ɗan buɗewa, ko ka ɗan kwanta minti 10 ka tashi, ƙwaƙwalwa ta ɗan saki, lokacin nan za ka yi revision mai fa'ida musamman a cikin dare kamar yadda muka sani. To Allah subhanahu wataala na cewa Lalle wannan bai tuna ma Annabi Musa cewa kihin ya shiga ruwa ba, shaitan na yammantar da shi, ya ce watta kaza sabilahu fil bahri ajaba, kihin sai ya kama hanya ya shige cikin ruwa, ya ce abun kam akwai ban mamaki, yana ga ma Annabi Musa akwai ban mamaki kam tunda soyayyen kihi na tashi cikin ruwa, ko kai na zaka ga abun lalle kam da ban mamaki, in ma baka yi gudu ba, in kai kana da tsoro ƙwarai. Wannan lokacin in Yusha bai da wani ƙarfin zuciya zai tada Annabi Musa tashi tashi gashi nan dai duba ka gani ga kihi can yana shiga ruwa. Malamai suka ce me yasa bai masa haka ba? Saboda malaminsa ne kuma yana bacci, kuma ba a son ya takura masa lokacin da yana bacci. Da haka da kihin ya shiga ruwa, shi dai yana ƙoƙarin tsare malaminsa, sannan kuma kihin ya shiga ruwa yana shirin ya tashi, daga nan sai ya gaya masa. Amma yanzu ka duba inda mu ne kaka za mu lokacin nan za ka sa kawai ka buge sa ka ce tashi ga abin mamaki. To wannan yana nuna ladabin su da namu gaskiya kan ina abubuwa suna da nisa, Allah ya ji kanmu. To wannan yake cewa lalle kihin ya kama hanya, abu da ban mamaki ya shiga cikin ruwa. Sannan Musa ce masa
قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا.
Na'am, Allah yake cewa qala zalika ma kunna nabbi, sai Annabi Musa ya ce da shi ai wannan wurin nan ne muke nema. Fartadda ala atharihima qasasa, daga nan suka dawo suka biyo shiga su suka dawo baya har zuwa wannan wajen. A lokaci a wannan ya kai inda zaka iya ga mutum mushe yana kure yana ce masa ileler, to ka san mun shiga uku. Ta yadda fa'idantar da mu fa ake ta yi da ilimi ana ta ba mu, an zo ka ga mutum na tsuke har ta kai a samu wani takadari ya ce ileler a can baya. Da irin su baya da suke zama. To kaga irin sai a fidda sa shi yar kissa ta yi, mu kuma a bar mu ci gaba da namu neman ilimi. Allah ya ji kanmu. Gaskiya kam sai mun gyara tabi'un mu idan muna so na farko ilimin mu shi albarka. Ba wai ka tara ba takardu kala kala, zaka iya tara su gaba ɗai ko istan shi maka nema, shi maka wayan nema. Duk inda ka zo kana yawo cikin ranar takardunka ka rasa nema, ka rasa ma samun istan balantana ma aiki. Idan kuma aka ce gudu a barka a baya, tunda dai kowa gudu zai iya tafiya ko da kaza da kaza, amma in ka ta barka baya ko in ma ka ta a cirke ka, wannan duk a nuna maka kan waɗannan mutanen da baka ma ladabi ba, ilimin ka ba zai yi albarka ba. Duk yadda aka yi in dai baka musu ladabi ba, ilimin ka bai albarka ko a kusa ko a nesa, sai kaga wannan abun da ka musu an maka irin shi. Amma idan ka darajantar da su, ka ba su girman su, baka ce su suka hana maka wuciya ba, ai wani dama bai son ka shi ya baka zero wancan shekara waƙa kuma ya ƙara baka, to wannan duk baka ce baka ta zagin su ba, Allah zai sa ma ilimin ka albarka. Matsalar da take faruwa shine muna akwai masu wucewa, to su missa suka samu kuma suka tsallake shekara, kai kuma ka kasa shekara uku kana waje ɗaya, ka ce kuma kullum wannan mutumin shi yake baka zero ko yake baka yan sankan. A'a, kai ne baka yi ƙoƙari ba, in kai zaka wuce kamar yadda wancan shi ma ya riga ya wuce, inda a ce babu wanda ya wuce sai mu ce kan ba a iya wucewa, amma tun da akwai wanda ya wuce kenan mu ma muna iya. Me yasa lalancin mu ne yasa ba mu iya? Ka hana idan ka bacci, ka zo wurin sa ka ce wai miye matsala ta a gyara mini, zai gyara ma gobe kuma zaka ga ka ci nasara. An baka taba zuwa wajen shi baka ce Aminu Korijan wanga abun da ni ban samu wayan ba, ba wanda ya taba zuwa, sai kai ta bacin shi ka ce kaga kuma ya sake bani dai abun nan. To wannan gaskiya ya kamata mu gyara idan muna son ilimin mu yi albarka, idan muna son takardun mu sai albarka. Kana karewa ana kiran ka a ce zo ga aiki, kana gudu kana ga ka samu, kana zuwa ko ina ko ni zaka ta samu albarka cikin sa. Amma idan ka tsaya me ake cewa zargin su wane yasa so muka kasa ci gaba, to wannan abubuwa za su dagule maka. Annabi Musa yake cewa zalika ma kunna nabdi, wannan wai shine wurin da muke nema, inda nace maka za mu ai daidai wannan wurin ne yake. To da haka mu koma baya. Allah ce fa qabda ala asarihim, a kasasa sai suka dawo suka biyo shiga su dan da su bace hanya, sai da suka zo daidai wannan wajen, to kuma sai suka shiga inda suka ga hanya ga kifi nan ya bar hanya ana ga sululu, sai suka wuce kuma sai wajen wannan mutumin da Allah yake cewa
فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا، آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa wajada abdan min ibadina, sai suka iske bawa daga cikin bayonmu, atainahu rahmatan min indina, wanda muka ba sa rahama daga wajenmu, wa allamnahu min ladunna ilma, muka ba sa ilimi wanda ya fito daga wajenmu. Wannan bawa shine Annabi Hidir, kamar yadda ababen da ya aikata a cikin wannan kissa za ta nuna mana cewa shi annabi ne daga Allah. Malamai sun ta maganganu akan Hidir annabi ne ko kuma waliyin Allah na. Waɗansu malamai wanda ra'ayinsu ya fi ƙarfi shine Hidir annabi ne daga cikin annabawan Allah.
Saboda ababen da yayi bai yi su ne ba akan shi na ya ga dama. Duk abin da ya a gaba sai da yake cewa ba na yi su na ba akan kaina, Allah na ya ce in yi haka. Da haka suka ce lalle Hidir annabi ne ba waliyi ba daga cikin waliyan Allah. Waɗanda suka ce Hidir waliyi na su sun kafa wannan maganar tasu na don su nuna cewa wai waliyi ya fi annabi. Waliyi ya fi annabi saboda waliyi yana ɗauko ilimin su ne daga Allah. Saboda ya ce menene Allah yake cewa a baya, atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma, muka ba su ilimi daggare mu. Suka ce annabi wasita ce tsakaninsa da wa da mala'ika, amma shi wannan kuma Allah ya ce allamnahu min ladunna ilma, iliminmu ne muka basa. Kamar yadda waliyai suke ikirari da wannan aya cewa wali ya fi annabi, saboda sun ce wali iliminsa na haddasa ni kalbi an rabbi direct, suka ce daga zuciyata sai Ubangiji na. Idan kana karatu littattafai na walitantaka da sauran ababe na waɗannan abubuwa dai haka wanda ba muhallin su ne ba, zaka sha mamaki ana nuna wali ya fi daraja ga annabi, ai ga Hidir nan da sauransu. Kuma wannan Hidir ana ƙaryar yaki game da shi sosai, an ce ya rayu har zuwa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rayu har zuwa zamanin manzon Allah, har ma ya zo yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah bayan manzon Allah ya rasu. Wannan magana ƙarya ta. Kaga ya rayu lokacin Annabi Musa, tsakanin lokacin Annabi Musa da lokacin manzon Allah akwai kusan shekaru 4000 a baya. To ɗan adam ya ta rayuwa shekara 4000, kaga wannan zancen banza ne, ƙarya ce. Da haka malamai suke da tafai da yawa wanda suke ƙaryata cewa Hidir annabin Allah na ba waliyin Allah ba, kuma Hidir ya rasu. In ma yana rayu lokacin manzon Allah shekara 100 a gaba bai duniya ya rasu. Da wasu suka ce har a wannan zamani akwai Hidir, to ka rasa ina yake, a cikin ruwa yake, kuma ka taba ganin sa, kuma ba wanda zai ce ma ya taba ganin sa. To wannan yana nuna duk ƙarya ne wannan abun da ake rubuta. Ibn Hajar yana littafi da sauran malamai akan tarihin Hidir da yadda Hidir yake a cikin littafin Al-Bidaya wa Nihaya. Ibn Kasir yaka, Imam Zahabi yaka a cikin Tarikh Islam akan maganganu da aka yi ta yi akan Hidir, wanda gaskiya ba muhallin su ne ba. Abin da muke so mu fahimta, annabi Hidir annabin Allah na, kuma shi ma ya rasu kamar yadda kowane ɗan adam yake rasuwa, baya raye a duniya, balantana a ce ya riski lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ce masa Hidir ne kamar da Ibn Abbas yake cewa a cikin ruwayat Bukhari da Muslim, saboda yana zaune wajen da ke da kwai koriyar shibuka, shibuka wadda take koriya, kuma yana rataye da irin wannan shi ma kore yake rataye. Ya dubi alƙibla yana tasbihin sa, Annabi Musa ya zo masa. Allah ya ce fa wajada abda min ibadina, sai suka tarar da bawa daga cikin bayinmu, atainahu rahmatan min indina, wanda muka ba sa rahama daga wajenmu, wa allamnahu min ladunna ilma, muka sanar da shi ilimi daga wajenmu. Qala lahu Musa.
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Na'am, qala lahu Musa, Allah ya ce sai Annabi Musa ya ce da shi, hal attabi'uka, shin zan iya bin ka ya kai akar makalla, ala an tu'allimani, akan ka koyar da ni, mimma ullimta rushda, daga cikin abun da aka koya maka na shari'a. Lokacin da Annabi Musa ya shigo wajensa da shi da Yusha, Annabi Musa ya ce masa assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya ce masa wa alaikas salam wa rahmatullah. Sai annabi Hidir ya ce masa man ant, kai wane ne? Qala, sai ya ce ana Musa, ni ne Musa. Kaga bai ce ni ne annabin Allah Musa ba, ulul azam min ar-rusuli, duk bai ce ba wannan, kawai ce ni ne Musa, ba shak Musa ba. Sai ya ce masa Musa alladhi ursila ila bani Isra'ila. To kaji malami ma ya san sa, kuma malami bai ma kalle sa ba, yana dubin kawai gabas kin sa yana tasbihin sa. Kai ne Musan da aka turo ga bani Isra'ila? Ai kam sai su kalli juna, kaji kuma malami ya sani. Kenan kaga magana kan babbata, shi bai san shi bai ma taɓa jin labarin sa ba, amma shi ya samu labarin. Ai na ji fa karamar tambaya gare kuma kiredin shi su kariya. Kenan ni in sa kiredi in kira sa in ba su karamar tambaya. To wannan abubuwa gaskiya na rashin ladabi suna da yawa a wannan lokaci. To na farko babu karamar tambaya, sannan na biyu kuma ka sa kiredi in kana son ka kire mutum, ko kuma mutum ya ta insist, malam rikici na ake ta yi, muna son mu samu amsa yanzu, kamar an aje ka in rikici ya tashi sai a kira ka. To wannan ababen gaskiya mu sai mun gyara ma kanmu zama gaba ɗaya. To Annabi Musa kaga sai da ya ladabi wajen neman wai ina son ku koya min abun da Allah ya koya muku na shari'a, shin kuna iya ku ɗauke ni makaranta? Kina yana neman admission ko?
A sai ya sa shi ma ya zo, gashi ya zo da takardunsa a ɗauke sa. Ƙala, sai wannan malami ya ce nashi.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا.
Na'am, ƙala sai ya ce da shi innaka lan tastati ma iya sabara. Lalle ka sani ba kai ba za ka iya haƙurin zama tafiya tare da ni ba. Malami ya gaya masa cewa ka sani fa lalle tafiya tare da ni ba za ka iya haƙuri ba. Dan haka dai in ma kana so ka bi ni kam sai ka kasance mai haƙuri. Wannan su ne abin da ya fara ce masa. Sai ya ce maka wa kaifa tasbir. Ni kuma kaka ma za ka yi haƙuri a alama lam tuhit bihi khubra, da abun da ba a baka labari akan sa ba. Wani abu na za a yi kai baka samu labari akan sa ba, to kaka za ka iya haƙuri ma da shi. Da za ka mu sharaɗin makarantar mu dole kam sai ka yi haƙuri. Wannan shine abin da Annabi Hidir ya ce ma Annabi Musa. To Annabi Musa sai ya ce da shi
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Na'am, qala sai ya ce da shi satajiduni insha Allahu Sabira, zaka samanni in Allah ya so ya kasance mai haƙuri da kai, wala a'si laka amara, kuma ba zan saba maka ba a cikin lamuran da kake so ya kai malam. Qala sai ya ce da shi fa in ittaba'ani, idan fa zaka bi ni dai in koya maka ilimi, fa in ittaba'atani, idan zaka bi ni akan ka koyi abin da ke wuri na na ilimi, fala tas'alni, to ba za ka tambaye ni ba an shay'in akan komi hatta uhdisa laka minhu dhikra, sai in lalle na baka labari akan sa. Annabi Musa ya ce masa lalle insha Allah zan zamanto mai haƙuri tare da kai ya malam. To ya ce masa sharaɗin mu bayan ka zamanto mai haƙuri to babu tambaya a makarantar mu, makarantar mu baka tambaya sai in mun gaya maka me yasa muka yi kaza. Wannan shine babban sharaɗin mu a wannan makaranta. Wannan malamai na kasa a cikin sharuɗan da za a sanya wa Imamu she sai ya sharuɗa ko kuma ekol ta sai ya sharuɗa ga kanta. Cewa kowa zai zo da tenin sa, ko kuma idan ni shiga ba a shiga, ai akwai irin su ko da na shiga kan babu mai shiga, kowa zai iya sa ka'ida. Lalle duk wanda sallar shi ta yi so ne zai fita daga cikin wannan aji. Mun yi wani lokacin da in sallah ta yi so ne haka, in wani na aka ce wane ne aka yi shiru, to duk gaba ɗaya haka za a yi muku a yi dokoji daga cikin anti. Kaga mutum ɗaya ya zama jama'a. Wannan duk ka'idodi na na mushe, mu kuma a matsayin mu na ɗalibai sai mu ce kai abun da bai yi ba, a yayi daidai. Shi ya ga muku ka'ida, ka zo neman ilimi to kashe ni ma za ka zawa da sallah cikin sal, balantana ma har ta yi so ne a kira ka. In kana da abubuwa masu fa'ida gan ma ka zo sal tsaya ta waje kai abubuwanka. To da haka ka'idodi ana sanya su kuma a yi respectan su. Wannan ana saya tsakanin mushe da ɗalibansa. Idan kuka dubi malaman hadisi, akwai ɗaya daga cikin malamai irin Shu'uba. Shu'uba suna da zahi, suna bugu. Shi yana so kullum in dai za ku samu karatu sai kun aje wani kusa gare ku yana karatu yana ɗan bugun kansa. To kullum sai dai an samu wanda za a ba haƙuri aje shi kusan malam. Kullum hakan gana ake. In dai kuna son ai karatu kam sai an sanya wani kusan shi, in karatu ya karatu sai ɗan buge sa. To matuƙar babu kowa to karatu babu karatu. To kullum sai dai a yi tour de role, a ce to kaiwa yau kai, gobe kai ne. In kuna son karatu haka ne, kowane suna da ka'idodinsu. Wata in ma abubuwa suka cakule zai cira kai buga ka, kuma gobe ɗalibai za su sake dawowa. Wannan za mu ga a gobe ka'idodin malaman hadisi da yadda suke sanya ka'idodi wanda aka yi haƙuri da su kuma aka samu ilimi. Dan da ka samu magana ta ƙare, amma in ka ƙi haƙurin ka ce kai ina zan raina, to sai ka zauna da jahilcinka. Abun da muka faɗa daidai Allah muna tarayyar lada mu duka, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasarmu, Allah ya tsaya mana albarka a karatukan da muke yi, Allah ka ba mu alkhairi duniya, ka ba mu alkhairi lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.